Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Da fatan an yi sallah lafiya, Allah Ubangiji ya maimaita mana. A baya mun tsaya ne a inda Daddy yake cewa, ya sunan ‘'yar tawa? Na ce Mufida. Alhamdulillah, na ji an ce da ƙannenki ko? Na ce i. Ya ce to Allah ya raya su ya musu albarka. Na ce amin. Allah ya ji ƙan mahaifiyarku. Na ce amin Daddy. Ki ƙara haƙuri kin ji? Zaman gidan nan sai haƙuri. Wannan ɗan nawa baya ji, kin gan shi ina ta fama da shi sai kin yi da gaske. Saurin fushi gare shi ga zurfin ciki. Ki riƙe min shi da amana ‘yata kin ji? Na ce Daddy ai shi ne sai ya dinga faɗa yana fushi. Dariya ya yi sannan ya ce to zan masa faɗa. Na ce to Daddy. Harara Ayan ya zabga min na shiru da ni. Mun ɗan daɗe a ɗakin Ayan suna ta hira sannan ya yi wa Daddy sallama muka dawo fat ɗinmu. Na wuce ɗakin mu shi ma ya yi samansa. Cikin dare 2 a.m. na farka da ciwon mara sosai, na ji kamar abu ya zubo min a pant. Miƙewa ne da sauri na shiga toilet sai na ga period ne ma na fara. Don ban taɓa yi ba sai yanzu. Minat ƙanwata kuwa ita tun tana JSS 2 ta fara, dama ta fi ni ƙiba. Fitowa na yi tare da tashin Minat na ce Minat tashi ki bani pad, ni ma na fara period. Cikin magagin bacci ta ce sista ta ƙare tun last month, wacce kika siyo min na ƙarar da ita. To fa. Yanzu ya zan yi kenan? Ki sa tsumma kafin gobe. Ke da rushing fa na fara, wallahi tsumma ba zai ɗauke ni ba. Kin ji yanda yake tsiyayewa kuwa? To yanzu ya za a yi kenan? Na ce ba ni ɗan kwalin tsohuwar atamfar nan taki. Na sa na je wajen Ayan ya san ya zai yi da ni. Minat ta ce ba kya jin kunya? Kuma kin san ba zai je ba sai dai ya sa mai gadi. A'a zai iya karɓo min ko wajen 'yan matan gidan nan ne. Ke ma kin san ba zan iya kwanciya haka ba. Ga shi dare ya yi dole tun da lalura ce kuma ya san. Ga shi kuma dare ya yi dole tun da lalura ce kuma ya san mata suna yi, ai dole gunsa zan je. Haka ne kam, je ki to mu je. Nan na karɓi ƙaramin ɗan kwalin na koma toilet tare da gyara jikina don na san kafin na je sama na dawo na ɓata kayana ko ma ya dinga saukowa saman tiles. Cike da tsoro na masa knocking shiru har sai da na yi ya fi sau 10 sannan na ji ya ce I'm coming. Yana jan tsaki ya buɗe min ƙofar, daga shi sai wani ɗan tight shirt ƙarami ko riga babu a jikinsa. Ɗaki ya koma na bi bayansa saboda ya kunna light ɗin haske ya gauraye ɗakin. Lafiya cikin dare? Na fara ina ina am am. Na juya baya tare da tamke idona kawai na matse kamar ba ni na faɗa ba. Na ce am wai wai ya ce to fitar min tunda baki da abin faɗa. Da sauri na ce period na fara kuma ba mu da pad, gashi dare ya yi, ko za ka karɓo min wajen ƙannenka? Na ƙarasa tare da matse ido na gam na juya masa baya. Tsaki ya ja tare da cewa sai ki bari sai gobe kya siya, ni me ya shafe ni a nan, fitar min a ɗaki. Na zata wani abu ne. Marairaicewa na ina roƙonsa don Allah, don abbanka, ka amso min please, haba na Daddy. Kallo na ya tsaya yadda nake shagwaɓa kamar yarinyar yaye. Hannu ya ɗaga min, hey hold it. Ban san shirme, see you, ko kunya baki ji ba kina min shagwaɓa. Ya fice fu ya bar ni. Murmushi na tare da cewa oho dai, ni dai ka karɓo min shikenan. Yana fita na faɗa saman bed ɗinsa na ce sai na more na ji daɗinsa. Yau dai. Na dinga birgima a kai ina tunanin zaman da za mu yi, wani hali zan aro na ɗaura wa kaina don na ga ƙarshen 'yan iskan gidan nan. Tsawa na ji ke, ban san sanda na faɗo ƙasa ba don na manta a bed ɗinsa nake. Ya ce iskancin naki har ya kai bed ɗina. Nan take ya buɗe wardrobe tare da ɗauko sabon bedsheet ya jefo min tare da cewa cire min wannan ƙazantar, za ki shafa min a bed, shimfiɗa min new. Ban ɓata ma ba fa, kalli ba komai a kai fa. I will slap you. Ba shiri na cire wancan na shimfiɗa masa wanda ya bani tare da ɗame masa yayi kyau. Wani turare ya miƙo min ungo fesa a saman bed ɗin. Haka na fesa ya ce to je ki da wannan ki wanke min gobe ki dawo min da abuna ƙazama. Na ce haba ranka ya daɗe. Ka rage irin wannan, ni fa matarka ce amma kwata-kwata ba ka kyautata mun. Ko auren business ai ka bari dai mu rabu lafiya amma ba komai. Amma ba komai ba na abin na tafi.
Na je sun yi bacci ban samo ba. To su manyan matan su Abi fa, ko lokacin su ya cika ba sa yi su. Baki ya taɓe tare da cewa, ba ma shiri, ta ya zan je na ce su bani, sun san ke zan bawa, ba za su bani ba kuma dare ya yi bare a siyo. Sun tsofe ma wane period za su yi, ai sai 'ya'yansu. Na ce to ni yanzu ya zan yi? Na faɗa kamar zan yi kuka ina doka ƙafafu. Tafi ki san me za ki yi sai gobe. Ni ba zan tafi ba, ya kake so na yi don Allah? Tun da farko ne ai ba zai miki da yawa ba, ki je kawai. Na ce to ni nawa ba haka yake ba. Na ce to ni nawa ba haka yake ba, kana ta sa ni ina faɗar baɗala da rashin kunya a bakina. Baka san yadda nake ji ba idan ina ambata irin wannan lafazi na baɗala a gabanka. Murmushin da bai shirya ba ya saki, oh, wai nan kunya ta kike ji kenan? Wallahi da ƙyar nake iya magana, lalura ce ta kawo ni. Dan Allah a san yadda za a yi da ni na daɗi. Allah dai ya ji ƙan mominka ya ɗaura ka akan maƙiyanka. Jin na yi wa iyayensa addu'a sai na ga ya saki ransa kamar wanda aka yi wa bishara da aljanna. Ya ce to yanzu ya za a yi kenan? A raina na ce na gano lagonka. Na ce babu 24 hours ne a Kano? Ya ce da dai Abuja ne sai a samu, kuma kin ga 2 a.m. ba kyau fita ko fitsari tsakar dare. Na ce haka ne, amma mu je mana wajen 'yan matan ka raka ni, ni zan san yadda dole ma su bani. Ya ce to mu je. A cikin wardrobe ta jikin bed suke ajiyewa. Na ce an gama, mu je. Tiryan-tiryan muka je har ƙofar ɗakin ɗaya, ya ce wannan ɗakin Hanifa ne. Aiko na dinga knocking. Kamar ɗakina. Ta buɗe sai ta gani tare da Ayan. Da har za ta min masifa, ganin sa ya sa ta yi mukus. Don tsoronsa suke ji. Ni kuma da tsokana kawai na yi ciki da ita tare da ture ta na banka cikin ɗakin. Direct na buɗe wardrobe, aiko na gansa a jere. Na ɗauko sinki ɗaya na buɗe na kwashi guda uku sannan na watsar da ragowar a ƙasa. Na zo zan wuce na ɓata rai ta ce wallahi baki isa ba. Ni za ki yi wa wulaƙanci har bedroom ɗina? Na kalle ta sama da ƙasa, na yi irin gwanar nan na ce how dare you za ki na min magana anyhow. Duk wanda ya ji zai ce na gama ƙwarewa da Turanci. Ta ƙi saki na kuwa na kira Ayan baby na, da sauri ta sake ni tana hararata, na fito na ce masa mu je to. Muna tafiya a hanya na ce na yi fashi da makami. Ka ga abin da ba za ka iya ba. Kai kullum sai ka dinga zira musu ido kamar wanda suka yi wa asiri. Dan ma suna jin tsoron ka ai da tuni ina ga kowa ma taka ka zai yi. Ki shirya gobe za su ɗau fansa, wallahi har da iyayensu. Na ce don Allah ina son mu yi magana da kai na daɗi. Allah ya ƙara wa daɗi lafiya da nisan kwana. Ina bin sa a baya da ƙaton hijab ɗina har bedroom ɗinsa. Ya faɗa saman bed, dama ya sa jallabiyarsa, a hankali na zauna a gefen bed ɗin. Ina jin tsoro. Ina jiran na ji tsawa sai na ji shiru. Ina zama ina cewa fata na Allah ya bawa daɗi lafiya. Wallahi a gidan nan. Da an ga yanda zai fi kowa son ka, ai da ka fi ƙarfin kula mu ma, saboda ka zama gold. Yanda na ga daɗi na son ka, abin sai wanda ya gani, ina ma abba ma haka yake irin naka. Na furta tare da kwanciya na miƙe samɓal a gefensa. Tunani na wayo zan masa, shi kuwa tuni ya san me nake nufi amma sai ya share ni. Ya gama ganin iya wayon nawa me nake nufi. Ɗan daɗi, wai ya maganar school ɗin tawa? Ya ce an zo wajen. Na ce don Allah oga kwata-kwata ka kai ni school. Ya ce hmm, yana dariya a ransa. Wai shi ‘yar wannan jaririyar za ta yi wa wayo. Ya ce da ma Arabic da boko kika shiga a haɗe tunda na ga kin fi ƙoƙari a Arabic sai ki haɗa biyu abinki. Na ce a gaskiya a'a, ni ma na fi son na zama 'yar boko sosai. To ki zaɓi wacce kike so sai na biya miki. Na ce to, amma ai sai dai wani ya kai ki, ba ni da time. Ki samu wani a 'yan uwanki ko friend su kai ki, zan ba ki kuɗin. Na ce to zan je amma don Allah ka sa a kai ni a mota. Ka ga raina ni za a yi a gidan nan. Ya ce an gama. Duk tunanina da gaske yake yi. Sai murna nake yi na yi masa wayo na ce saura kayan sawa za mu je shopping saboda goge raini. Ya ce nawa ne zai isa goge rainin? Na ce ko 10,000 sun isa. Na ce ko 10,000 sun isa. Ya ƙyalƙyale da dariya. Uku, 10,000.
Ya ƙyalƙyale da dariya, ku uku 10,000, to kaya kala nawa za ku ɗinka kenan? Na ce kala uku uku ko huɗu. Ya ce lallai da su za ku goge raini kenan? Na ce to ni ban san kaya ba tunda ai ka san ba siya muke sosai ba. Kawai biye min yake ya ga iya wayan nawa. Dan ya nuna min na masa wayan sai ya ce buɗe can. Na je na buɗe wata wardrobe, nan take na kusa sumewa, kuɗi ne a jere a jere bundles da yawa na dubu dubu da dollars, ya ce ibi wanda zai ishe ku. Nan take gumi ya keto min, na ruɗe na rasa yadda zan yi, jikina yana rawa. Na ja baya tare da cewa ni dai sai dai ka bani da kanka. Ba yanda bai yi da ni ba kan na ɗauka amma na kasa. Sai ma shagwaɓewa da na yi zan yi kuka, kuɗin sun tsorata ni. Miƙewa ya yi tare da kwaso bundles 10 'yan dubu-dubu ya zube min a gabana. Ya ce je ki da su. Ai sai na fashe da kuka na ce ba na so ni. Kamar na ga wani dodo na dinga ja da baya ina dariya a ransa. A fili ya ce ke fa kike son kuɗi? Na ce ni ba irin wannan nake so ba. Tunda ka ce sai na iba da yawa to ba ni 20,000 sun ishe mu komai da komai. Ya ce na ga ai an baki kuɗin sadaki har 300,000, ya kika yi da su lokacin? Ai ba na cikin hankalina saboda rashin lafiyar Amma da rasuwarta duk a nan suka ƙare. Bundles guda ya bani na 'yan dubu, da ƙyar na karɓa na tsaya ina tunani. Kafaɗuna biyu ya riƙe tare da buɗe ƙofa ya jefa ni waje tare da rufe ƙofarsa. Bedroom ɗinmu na je da murna na nuna wa Mina, ta ce gaskiya sister tsakani da Allah kin dame mu. A wannan tsakiyar dare 3 AM ta wuce kin ƙi bacci sai labarin mijin ke mana. Ki kwanta mana ki huta, ni dama idan labari na ci na to komai dare sai na tashi mutum na faɗa masa. Bayan na shirya kaina duk sun koma bacci har na kwanta, ni ma na tuna ban faɗa wa Minat labarin Daddy baban Ayan ba. Tashinta na fara yi, Minat, Minat, ku tashi ku ji. Banza suka mun, na ce wai ina magana kun raina ni ko? Muna ji ki faɗa mu wallahi bacci muke ji, ke baki ba kin hana kowa yi. Ina ba su labari suna mm i to har bacci ya kwashe mu. Kafin asuba wayata ta yi ƙara ta tashe ni, ban ɗauka ba amma sai na tashi. Minat kawai sai ta fashe da kuka. Wai na hana ta bacci, na ce to yi shiru kwanta. Jaraba ba kwa jin maganar Amma. Ta ce ku yi min biyayya amma ba kwa yi. Maisha ta farka ita ma ta yi fitsari muka koma bacci, ni dai ban yi wani baccin kirki ba. Sai na dinga tunanin mijin kasuwanci na. Washe gari da safe lafiyayyen tea na haɗa mana sai ƙwai na haɗa shi murtuk da shi. Na ga banza ta faɗi irin mu ci rabonmu kafin ya sa a kwashe mu koma koko. Sun sha uniform ɗinsu, ni kuwa doguwar riga da ɗan hijab ƙarami. Tun safe 'yan gidan suke ta buga mana ƙofa, ina ji na ƙi buɗewa. Bugun duniya na ƙi buɗewa sai ma ƙara sa lock da na yi. Ina jin Abi yana zunduma mana ashar akan na ƙi buɗe wa yaransa ƙofa. Wai ni ce ma zan musu breakfast kuma abin da suke so haka kowa zai faɗa na dafa musu. Ai kuwa bugun duniya muka ƙi buɗe ƙofa. Gashi suna jin motsinmu. Abi na gani ta jikin window ya leko ya ce sai kun bar gidan nan wallahi tunda ba 'yar arziki ba ce ke, 'yar iska, guntuwar shegiya. Haka ya dinga zagi na ta window, na kalle shi ido da ido tare da kalla masa harara. Na murguɗa masa baki ya ce za ki ci ubanki. Wallahi sai na ga waye ubanki a ƙasar nan. Tafi na yi da hannuna na ƙara hararsa ina gatsina masa goshi da gira. Ni dai ban ce komai ba, yana ta zagina. Ke yarinya ki shiga hankalinki. A nan ne magana na ce yarinya tana bayan uwarta. Ni dama haka nake idan na jawo shi ba ni da mutunci. Ba kowa nake iya ɗagawa ƙafa ba ko za a kashe ni. Mina tana ta dariya. Abi ya ƙara ƙulewa ya bar wajen a fusace yana baza babbar riga. Ayan ne yake saukowa ya sha wankan gaske cikin ƙananun kaya. Ƙamshi na tashi Mina ta ce ina kwana suka gaisa. Maisha ya riƙe wa hannu tare da cewa ba gaisuwa yau, ta ce ina kwana. Tana dariya ta ce ka yi kyau yaya. Thanks ya ce sannan ya kalle ni tare da cewa abinci na fa. Ai ban san za ka ci ba, bari na haɗa ma tea. Ya ce a'a kunun gyaɗa nake so ko koko ne. Idan babu kuma sai ki bani tea. Ai dole na yi maka. Yo Allah na tuba. Ko ba gasara ai dole a nemo ta, kamar ɗan daɗi guda yana so a kanta ba sai a yi yaƙi ba a gidan nan. Dariya na bashi sosai yadda nake magana cike da girmamawa kamar ina gaban sarki. Kun san wasu mazan akwai son a yabe su ko a girmama su, wasu kuma suna so a daraja musu iyaye. Ya dace mata su dinga fahimtar mazajensu. Shi Ayan a ransa ya ce, zan gama ƙurewa yanki yarinya, har yaushe aka haife ki? Kicin na shiga, dama jiya na tace mana markaɗaɗɗen koko.
Shaf shaf na yi masa tare da soya masa chips tun da fara time ɗin yi masa ƙosai. A dining na ajiye masa sannan na dawo falo wajensa na ce ranka ya daɗe an gama. A ransa ya ce zan yi maganin ki soon, wai ke mai wayo. Ni na zuba masa da kaina yana shan abinsa, ya yi nisa na ce, ya yi nisa da sha na ce don Allah ina neman wata alfarma. Idan da hali ba damuwa kuma ban takura maka ba. Ya ce ina jinki. Na ce so nake ka bani direba ɗaya da mota za a kai ni unguwa zan je shopping sannan za mu je school ɗin da zan shiga. Waya na ga ya ɗauka tare da can na kira Malam Garba shigo ina son ganin ka. Minti kaɗan sai ga Malam Garba direba ya zo. Key ɗin mota ya miƙo min na karɓa ya ce ga su nan daga yau. In za su je unguwa za su dinga kiranka kana kai su inda suke so. Ga key ɗin mota nan a hannunta idan za ku fita ka karɓa. Idan kun dawo ka ba ta key ɗin a hannunta. Har school za ka na kai su. Malam Garba ya ce an gama Alhaji. Na ce ga key ɗin ka kai min su Minat school da yamma kuma za mu fita. Na faɗa ina wani matsewa irin matar Alhaji. Ayan yana kallo na duk abin da nake yi. Yana gamawa ya miƙe tare da ƙara ajiye min bundles guda na 'yan dubu ya ce ga shi ki biya kuɗin school ɗin ragowar ku ƙara a shopping. Kar ki dawo da ƙwandala gidan nan duk ki tabbatar kin ƙarar da su a shopping. Na ce da gaske mu kashe duka za ka ƙara mana na cefane? Ya ce yes. Yana fita na dinga tsalle da ihu tare da Simina na ce ai na faɗa muku ni ba a ja da ni. Duk jarabar ka sai na ma wayo. Ga shi dai kwana 2 har na samu abin da nake so. Mina ta ce to bari mu dawo mu je shopping wallahi za a buga da mu. Har mota ya bayar ana kai mu unguwa fa. Mina ta ce sista yau sai mun je tsohuwar unguwarmu a motar mun yi musu burga. Na ce ke banza ce. Ba yanzu ba sai mun siyi kaya masu tsada mun koma 'yan gayu sai mu je a gaisa a yi zumunci. Mu je na raka ku mota daga nan mu ganta. Gaba ɗaya muka fita har inda Ayan ke ajiye cars nasa. Malam Garba muka hango a wata shegiyar Benz 'yar gaske. Sabuwa dal, wai ita ce za mu dinga hawa. Su Minat suka gaishe shi ya amsa yana mai fara'a. Dan gidan kaf babu wanda ke saurarar ɗan aiki bare a gaisar da shi komai girman ka. Minat suka ƙame a gidan baya sai ga 'yan matan nan sun fito za su tafi school su ma ina ganin su na ce please baba driver ka kular min da motata. Ido suka zaro yaushe na samu matsayi har Ayan ya bani mota. Da sauri na ga Hanifa ta koma ciki tana zuwa ta zayyane wa kakarsu da su Abi. Ina ciki ina aiki na ji bugun ƙofa na leƙa ta ‘yar kafa na hango su aiko na ƙi buɗewa. Bugun duniya na ƙi. Aiki na kawai nake yi. Ayan na gani ya dawo ya ce na buɗe, ina buɗewa Hajja kakarsu ta wanke ni da mari. Ga hannunta kamar jikin bishiya saboda fatar duk ta tsofe ta bushe. Za ta ƙara min na goce, na yi niyyar magana haka na yi shiru. Ganin Ayan na kusa. Abi da maza da mata sun kai su 10 kowa da kalar zagin da yake min. Ayan na gefe ya kalle ni na kalle shi. Matar Abi ta ce, ke har kin isa matsiyaciya daga kawo ki cin arziki? Na kalle ta ido na bushe na ce, yo ai ba ke kika auro ni ba, ke ma ai ba gidanku ba ne, aure ne ya kawo ki. Kuma wallahi ba zan raga wa kowa ba tunda ba auren ku nake yi ba. Hajja ta ce, iye, au iskancin naki ya girma haka? Ina magana kina magana kin san da wa kike magana? Ni ma ai ba ku san wace ba. Ayan ta kalla ta ce kai sake ta yanzun nan. Na ba da umarni. Maza rubuta mata saki. Na ce ku kuke tsoron saki idan an sake ni sai me? Rayuwa zan fasa ko me? Kaka tsohuwa Hajja ta riƙe baki. Dan tun da take babu wanda ya taɓa mata ko musu amma gashi ni tana faɗa ina faɗa. Ta ce sake ta na ce. Ayan ya ce ba ku kuka sa ni na aure ta ba ni ne na ga dama. Kuma da dalilina ba zan sake ta ba. Ya juya ya yi ficewarsa tare da cewa idan kin gama ki kira Malam Garba a waya. Na ajiye miki namba ɗinsa a dining. Na ce to ranka ya daɗe a dawo lafiya Allah ya tsare min kai. Ya ce amin. Na ce miliyan 1 da ka bani sun yi kaɗan yallaɓai. Ya ce kin san inda suke ki je ki ƙara yanda za su yi. Na gode Allah ya ƙara buɗi. Ya yi gaba na kalli matar Abi Hajiya Karima. Na ce ki ji don Allah baby ba shi da dama wallahi. Common shopping a baka ya fi miliyan ga kyautar gida ga mota yau da safe. Tsaki na ji sun ja Hajja ta ce a sannu zan shayar da ke mamaki wallahi sai na canza miki kamanni. Ba a taka ni da yarana a zauna lafiya. Na kalle ta na ce aiki ya ganki ga tsufa ga shiga rayuwar wani Allah ya taimaka. Wallahi dan ina ganin girman ki ne ko ba komai za ki ci darajar tsufa da kuma matsayinki na mahaifiyar sirikina, kakar mijina.
Idan da mutunci ke kakata ce, amma ba ku san haka ba. Ku tambayi wace Mufida a unguwarmu, kowa ya san yarinyar kirki ce. Kuma ta wani fannin ba ni da mutunci wallahi. Da a ce haka kawai ne da kun san wace ce ni, amma kun ci darajar mijina. Ba a taɓa ni a zauna lafiya. Dan ma ba a kan kuɗi ba ne, ba na yarda a taɓa lafiyar hanyar cin abinci na, a kan wannan ba na ɗaga wa kowa ƙafa. Matar Aibi ce ta fusgo ni suka haɗu da sauran matan suka fara dukana, sai da suka fasa min gefen bakina kaɗan. Hakan ma dan na gudu ne. Da Allah kaɗai ya san irin illar da za su yi min. Ɗaki na faɗa na ƙulle na yi kuka na a ɓoye. A fili na ce wallahi kun jawo wa kanku, don ni in dai ba lallaɓa ni aka yi ba to ƙara lalacewa nake yi, musamman akan kasuwanci na. Don yanzu auren nan ta hanyarsa muke ci muna sha. Shi ne kasuwanci na kuma kowa ya san ni akan business ba mutunci. Zan iya ja da kowa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.